Taron malamin addinin Musulunci Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya yi tsokaci game da mawuyacin halin da Najeriya take ciki da kuma abin da yake faruwa a Gaza. Inda malam ɗin ya tsokaci game da kashe jagoran Hamas Yahya Sinwar da abubuwan da ake wa Falasɗinawa na danniya, kama daga kan yanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi uwar shegu da abin da yake faruwa, sai dai maganganu da ake yi na yaudara. Da irin baƙin jini da wato aka nuna wa wato Firaministan Isra'ila a taron Majalisar Ɗinkin Duniya yanda aka watse. Malam ya nuna takaicinsa a fili game da yadda a wannan duniyar duk irin zaluncin da za a yi wa musulmai sai ka ji shiru. Hakika maganganun malam maganganu ne masu muhimmanci a babinsu. Allah sarki. Idan ka tattaro wasu hotuna, misali hotunan Gaddafi lokacin da aka kashe shi, Saddam Hussein lokacin da aka kashe shi, Yahya Sinwar lokacin da aka kashe shi, Hassan Nasrallah, duk da yake shi Hassan Nasrallah bidiyon bai shahara, banga bidiyon hotunansa sun fito kamar na waɗannan ba. A hankalinka zai tashi a ce duk waɗannan jagorori ne na manyan ƙasashe na musulunci aka yi musu wannan kisan gillar da su da makamantansu, yayin da su kuma nasu ƙasashen za ka kusan kasa faɗin mutum ɗaya wanda ƙarshe aka ce shugaban ƙasa ne ya irin wannan mutuwar. Komai adawa kuma da take tsakanin ɓangarorin guda biyu. Duk da wannan yaƙin da ake tsakanin ƙasashen biyu, ba ka ji haka tana faruwa sai in akan musulmi ne ake samun ƙarfin gwiwa ake haka. Wannan baya gaskata komai sai abin da ake Allah ya faɗa a Qur'ani, mutanen suna haɗa kansu. Mu ma musulmin bai fitana da ɓanna za su faru a ban ƙasa. Ba shakka ga irin fitinan nan da ɓannan tana faruwa. A cikin wannan huɗuba malam ya yi tsokaci game da matsanancin halin da 'yan Najeriya suke ciki, yanda yunwa ke ci gaba da murɗewa mutane hanji suna mutuwa. Wannan magana kaka ɗauke ta a matsayin raha ko wani salo na magana, a'a, gaskiya ce, hakika abin da yake faruwa kenan. Domin da yawa daga cikin mutanen da ke mutuwa a wannan lokacin ɗayan uku ukun nan su suka fi yawa in ka cire irin su hatsari da ake, irin su hatsarin mota da sauransu, su gobara, ba ko kawai mutuwa ta dalilin wata cuta haka. Da yawa yunwa ce, yayin da wasu ainihin wato ko ciwon damuwa shi yake kashe su, yayin da wasu kuma abu na uku da yake kashe su wasu cututtuka ne da suna da alaƙa da talauci su ma, kamar zazzaɓin cizon sauro baya rasa alaƙa da talauci. Saboda idan da wadata, da an ba da wadataccen wutar lantarki a ƙasa, an ba da wadataccen wutar lantarki, an samar da lafiyayyen wato ruwa, aka samu yanayi mai kyau, ai bana ji sauro zai yi tasiri. Domin duk inda sauro yake baya son abu biyu, baya son haske, baya son iska. To kaga an bar mutane cikin duhu, an jefa 'yan ƙasa cikin duhu, ba wadatacciyar wutar lantarki, suna fama. In an baka wuta a cikin dare, an baka wutar awa 2, an baka da yawa, alfahari ake an samu wuta ta awa 2 ko awa 3. Wannan kuma wataƙila a yinin ma kenan, yayin da wani ma shifting ake, an kawo can yankin nan yau, gobe sai a juya sai a kai wa waɗancan. Haka ake, yayin da wasu sai bayan kwana 3 ma za su gani, yayin da wasu suke ɗaukar watanni. Akwai yankuna da yawa da in transformer ta lalace ba a maida musu, sai sun ɗauki shekara ko sama da haka. Wani ma sai lokacin zaɓe sannan za a je a yi ta bin kamun kafa da wani ɗan siyasa ya maida. To haka al'ummar da aka sa a duhu, sauro zai ya samu wajen da zai baje kolin sai abin da ya ga dama. Sannan bayan duhu kuma ga ba iska, zafi, ba fanka. Mutane suna rayuwa a cikin duhu da zafi, shi kuwa sauro yana son zafi, yana son duhu. To kaga kisan mace-macen da ake ta dalilin zazzaɓin cizon sauro yana da alaƙa da talauci shi ma da aka jefa 'yan ƙasa. Haka zalika wasu cututtukan da yawa duk zaka iya alaƙanta su da haka, irin su kwalara, waɗanda cin gurɓataccen abinci na iya jawo su, wanda tsadar rayuwa ta sa mutane suke iya cin abin da ma gurɓatacce ne. Duka waɗannan abubuwan suna faruwa a Najeriya, tare da cewa shugabanni na fitar da maƙudan kuɗaɗe manya-manya, suna fita wasu ƙasashe a siyo jiragen ruwa, a siyo na sama, kaji ana bajet ɗin kuɗaɗe, ƙazaman kuɗaɗe, amma kuma cewa suke babu kuɗi ko kuma gyara suke yi. Wannan shekaru 8 da Buhari yana mulki bai gyara komai ba sai abubuwa da suka taɓarɓare. Yaushe ne shi kuma wannan nasa gyaran zai tike, zai ƙare, zuwa ga ina zai tike? Allah Ubangiji ya kyauta. A Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna maganinsa suna da muhimmanci. Ina ba mu shawara mu saurari wannan huɗubar tasa daga farko har ƙarshe. Za mu ji abubuwa masu ban mamaki, masu matuƙar muhimmanci game da matsalolin ƙasarmu da ma abin da ya shafi Gabas ta Tsakiya.
Bayani ne da mun saba ji, amma ba za mu ƙi maimaita mana ba. Ka zo ka tsaya kana cewa akwai matsala a ƙasan nan, kamar ka iya cewa ta wani gefe kamar dai tamkar ɓata lokaci ne. Kowa ya yarda ai akwai matsala ko a Najeriya. Inda matsalar take shine tambaya, shin akwai mafita? Akwai mafita daga wannan halin da muka shiga koko ba mafita? To wannan shine abin da za mu ji insha Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Akwai abubuwa kamar guda biyu. Gobe idan Allah ya kai mu 19 ga wata, a jihata, jihar Kaduna, za a gudanar da zaɓe na ƙananan hukumomi. Muna roƙon Allah ya sa a yi wannan zaɓe lafiya a gama lafiya.
Allah ka sa a yi wannan zaɓe na ƙananan hukumomi a jihar Kaduna da sauran jihohi. Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ka tsare matasanmu, ka tsare al'ummanmu daga faɗawa cikin dukkan wata fitina. Muna kira ga hukumar zaɓe cewa 'yan uwanmu ne ku, ku ji tsoron Allah a duk inda ake gudanar da zaɓe, ku ji tsoron Allah ku yi zaɓe na gaskiya, domin Allah zai tambaye ku akan wannan zaɓen. Da haka wannan kira ne ga wanda suke hukumar zaɓe, ku ji tsoron Allah ku yi zaɓe na gaskiya. Muna kira ga shi mai girma gwamna Uba Sani a matsayinsa na gwamnan jiha, shi ma muna kira gare shi da ya ji tsoron Allah a matsayinsa na shugaban kowa, ya sa ido a yi zaɓe na gaskiya, ko jam'iyyar ka ta ci ko ba jam'iyyar ka bace ta ci, ko jam'iyyar adawa, wanda mutane suka zaɓa a ba su abin da suka zaɓa saboda a zauna lafiya. Muna fata mai girma gwamna zai yi haka nan. Muna kira ga al'umma a ko'ina ake zaɓe na wannan demokaradiyya, duniya ba ita ce ƙarshe ba. Kada ka je kana tashin hankali da ɗan uwanka, kada ka je kana tashin hankali da maƙwabtanka akan ɗan siyasa. Al'umma ta yi ƙoƙari ta zauna lafiya. Matasa a yi nesa da shan ƙwaya da shaye-shaye da neman tashin hankali. Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Abu na biyu, abu ne da yake damun mu, muna nan ba abin da muka iya illa mu yi addu'a. Muna addu'a ga 'yan uwanmu Falasɗinawa da aka kwashe sama da shekara guda, musamman a Gaza. Musamman a Gaza an kwashe sama da shekara ɗaya ana yi musu aman wuta, ana kashe manya da yara da mata, ana kisan kai ba dare ba rana. So muna kira ga 'yan uwa su ci gaba da sanya al'ummar Gaza musamman cikin addu'a. Ko a jiya mun ga labari da bai mana daɗi ba na kisan shugaban ɓangaren Hamas, wanda kamar da muka sani mu a matsayinmu na musulmi ba yadda za a mu goyi bayan Yahudawa ko mu yi murna da abin da suke yi. Muna goyon bayan wanda la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ta haɗa mu da shi. Ana kiran su ne kawai 'yan ta'adda saboda son zuciya. Bai yiwa mutum an zo an ƙwace gidansa, an ƙwace filinsa, an ci mutuncinsa, ya tashi kare kansa kuma a ce masa ɗan ta'adda. Ba gaskiya ba ne. Duniya tana kallon wannan zalunci. Kuma dukkan mun ga abin da ya faru a Majalisar Ɗinkin Duniya da shugaban Yahudawa ya tashi. Shugaban Yahudawa da ya tashi zai yi magana, mutane suka watse, domin akwai mutane masu imani, ko ba haka ba? Akwai bayan Allah masu imani. Mutane suka ainihin watse suka ba shi wuri. To muna roƙon Allah ta'ala waɗannan Yahudawa Allah ya ƙasƙanta su duniya da lahira. Allah ka ba Falastinawa nasara su iya ƙwace gidansu, su ƙwace garinsu daga hannun azzalumai. Wannan abin yana damun mu, amma babu abin da muka yi. Kuma duk wanda yake tallafa ma Falastinawa ko a ɓoye ko a bayyane, muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Babu ko shakka ba za mu ɓoye soyayyen mu gare su ba a matsayinsu na wanda addini ya haɗa mu, a matsayinsu na wanda duniya ta shaida suke da gaskiya. Domin tun 1940 babu wata ƙasa Isra'ila, kawai zalunci ne da ƙin Allah. Domin ita duniya ta saba sa ido akan zalunci yana gudana ana kallon shi, a rasa wanda zai magana. Allah ka ba su mafita. Muna gode wa Allah, wanda Allah shi ne ya kaɗaita da girma da ɗaukaka. Allah shi kaɗai yake da kamala, wanda shi Allah jalla anil ashba'i, wato al ashbahi wal ashkal, ya ɗaukaka daga duk wani kamanceceniya. Allah shi ne ya ƙasƙanta waɗanda suka yi riƙo da wanda ba shi ba mafi girman ƙasƙantawa. Allah shi ne ya yi falala ga waɗanda suke masa ɗa'a da mafi daɗin falala. Wato mulkin sammai da ƙasai duka na Allah ne. Duk abin da ya rufe mabuɗin shi na wurin Allah.
Muna roƙon Allah ta'ala ya daɗin tsira bisa manzansa Annabi Muhammad, shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyar su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada mu yi sakaci mutuwa ta zo kanmu face muna kan wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Babu shakka ya ku ‘yan uwa, a wannan ƙasa tamu Najeriya kunna fi ni'matin wa wafra. A da muna cikin ni'ima, muna cikin wadata. Abinda kake so zaka ci, abinda kake so zaka sha, inda kake so zaka je. Ƙasa na zaune lafiya, abinci na arha, komi yana da sauƙi, rayuwa tana da daɗi. Da a haka muke. To ana nan ana tafiya a cikin daɗi da yalwa da samun yadda ake so. Fa fasha final ma'asi, sabo ya yaɗu a cikinmu. ‘Yar musulmai, yarinya mai amsa sunan musulma, za ta fito duniya tana rawa tsirara, tana nuna wa duniya abinda Allah ke fushi da shi. Kowa yana da saƙonsa, ka ɓoye saƙonka, ka tuba zuwa ga Allah. Bayyana saƙo yana fusata Allah. Wannan ta fito ta yi rawa tsirara, wancan ya fito ya zagi addini ya yi izgili da gemu, wancan ma ya tsokani Allah. An jima a samu wasu tsirara tsirara suna nuna kansu a kafafen sadarwa na zamani. Waɗanda suke yin jima'i a fili, ai bunsuru ne da akuya, rago ne da tunkiya. Shi ko ɗan adam, Allah ya ce walaƙad karramna bani adam. Allah ya ce mutum mun mutunta shi. Ko mutum mutuwa yayi ba a yadda a cire tufafinsa gaba ɗaya ba a yi masa wanka, sai dai a bashi da tufafinsa ana zuba ruwa ana sa hannu ana wankewa, saboda darajar ɗan adam. Mutum ne in ya mutu aka ce a sa shi a ƙarƙashin ƙasa, gawarsa kada a ci mutuncin gawarsa, ko da yaƙi ake, saboda darajar mutum. Annabi ya ce la tumathilu, kar ku yi wa gawar mutum kaca-kaca, kar ku daddatsa ɗan adam, kar ku yi gaje-gaje ku lalata gawarsa. Wai duka wannan karantarwa ina muka je da ita? Don haka ya ku ƴan uwa, muna zaune lafiya a Najeriya, muna cikin jin daɗi. Duk Afirka babu ƙasa mai arzikin Najeriya. Duk Afirka ba ƙasa mai daɗin zama irin Najeriya. Mun saba ganin baƙi, 'yan Ghana, 'yan Mali, 'yan Togo, 'yan Nijar, 'yan Burkina Faso suna kwararowa ƙasanmu domin kasuwanci da arziki. A yau an wayi gari saɓon Allah da muka runguma da gangan, muna ji muna gani, wannan saɓon Allah ya kai mu halin ƙaƙa na kayi. Mun shiga halin ni'yasu. Babu wanda zai ce yana jin daɗin wannan rayuwa. Hatta wanda yake da kuɗi, to za ka samu baya cin kuɗin cikin jin daɗi, domin akwai inda bai isa ya je ba sai a kama shi a ce a kawo kuɗin fansa. Bai isa ba, ga kuɗin amma bai isa ba, ba kwanciya hankali. Wato mun shiga wani irin yanayi na ruɗani. Wannan hali da muka shiga, Allah ya gaya mana cikin suratul Nahl aya ta 112. Allah ta'ala ya ce wa daraballahu masalan qaryatan. Allah ya buga mana misalin wata alƙarya, wani gari, wata ƙasa, kanat aminatan mutma'inna. Ƙasa ce da take zaune cikin aminci. Wannan ƙasa wato tana zaune cikin yalwa arziki. Aminatan mutma'inna, ga aminci ga natsuwa. Me ke kawo aminci? Idan aka wayi gari ƙasa akwai tsaro, to za a samu aminci. Duk inda kake so ka je ka je, ba mai hana ka, saboda ana cikin mai aminci. Me ke kawo natsuwa? Duk wanda yake da abincin da zai ci, ai yana cikin natsuwa. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce duk wanda ya wayi gari yana da abin da zai ci a gidansa, kuma yana lami lafiya, yana da abin da zai ci da abin da zai ɗau nauyin rayuwarsa, Annabi ya ce kamar an bashi duniya ne gaba ɗaya, saboda abin da Allah ya yi masa. To da haka muke. Allah ya ce wani gari ne Haka suke cikin aminci. Ka ce wannan garin kamar Najeriya ne. Kanat aminatan mutma'inna, gari ne da yake cikin aminci, gari ne da yake cikin natsuwa. Yatiha rizquha ragadan min kulli makan, arziki yana zuwa musu ta ko'ina, min kulli makan, duk inda suka waiwaya abinci ne. An yi lokacin da ake dala, ko ba haka ba? Dala ta wake, dala ta gyada, dala ta gero, dala ta dawa. Yanzu ko dala ta zama mai? Ta zama labari. Ku tambayi iyayenmu dattawa, dala ta zama labari. A ina ake dala yanzu? Babu. Wanda ke nuna maka an shiga yunwa, an shiga cikin tsanani. A nan Airport Road, zamanin mulkin Buhari, an taɓa zuwa aka tara abinci, aka nuna wa duniya, aka yi siyasa, aka yi ƙarya. Daga baya aka kawo motoci suka kwashe abincin. Tunda ba kai ka aje ba, ka hana a kwashe. Irin wannan drama an yi ta a Kaduna. Aka kafa wani katako, aka yi ta jibga abinci. Duk wannan ana yi ne a matsayin yaudara, a matsayin cutar da al'umma. Duk an yi. Allah ta'ala ce wani gari wanda arziki yake zuwa musu cikin sauƙi daga ko'ina, shinkafa ga 'yar gida, shinkafa ga 'yar gwamnati, shinkafa ga 'yar waje, kowace iri, min kulli makani. Ana nan fa kafarat bi al'umillahi. Wannan al'umma sai ta zaɓi ta wa Allah butulci. Idan Allah ya ce a bari, al'umma sai ta ƙi bari. Idan Allah ya ce a yi, al'umma sai ta ƙi yi. Abinda kuka zaɓa kenan, fa kafarat bi al'umillahi. Duk abinda annabi ya hana, idan ka kalli al'umma mu yau shi suke yi. Da lokaci zan ta ba misalai. Ai ka san annabi ya hana irin askin banza ɗin nan, a yi aski tudu da kwari, ko a suɗa nan, a suɗa nan, a bar nan, ba ana yi haka ba. Annabi ya ce naha anil ƙaza. Annabi ya hana askin alƙaza. Aka ce menene alƙaza? Shine ka yanke wani gefe na gashi ka bar wani gefe. Annabi ya hana. Ba laifi ba ne ka tara gashin ka inda zaka kula da shi, amma yanke wani gefe ka bar wani gefe, annabi ya hana. To kuma wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Idan annabi ya hana, to nan ba zaɓi, sai dai a bari. Idan umarni ne aka ce ku yi iyayenku, amma in hani ne ku bari, ba iyayenku ba, ku bari gaba ɗaya. Idan zan ta kawo misalai, abinda annabi ya hana shi yake yi, ba dare ba rana, ba babba ba yaro. Annabi ya hana nayi, annabi ya hana kayi, annabi ya tsawatar mun ki tsawatuwa. Allah ya hana mu a wurare mun ki bari, ya umarce mu mun ƙi, mun zaɓi mu saɓa wa Allah. Shine fa kafarat bi an'umillahi. Duk wannan ni'imomin zaman lafiya da Allah ya mana sai muka butulce. Ana cikin haka wannan al'umma fa azaqaha Allahu libasal ju'i, sai Allah ya ɗanɗana mata tufafin yunwa, Allah ya rataya mata yunwa. Malam, kaga magidanci ya je shago yana siyan shinkafa mudu ɗaya. Magidanci da ya kamata ya dire buhu a gidansa in ya ƙare a sai wani, amma magidanci na siyan shinkafa mudu ɗaya. Tun da nake ban taɓa ganin wannan bala'in ba, ban taɓa gani ba. Magidanci na siyan mudu na gari a ci a gidansa. Wani bawan Allah ya zo ya same ni ya ce, mana kasuwanci nake, kasuwancin ya gagara, rayuwa ta yi wato ta yi ɗaurin minti. Don girman Allah a taimaka min da abin da zan auni garin rogo in kai gidana, don muna niyyar mutuwa da yunwa. Haka wani limami ya kira ya ce min don girman Allah ko ₦1,000 a tura masa wanda zai ci abinci yanzu, da shi da 'ya'yansa da matarsa duk ba su ci abinci ba. Wannan yanayin da muke ciki jama'a ya wuce diya da kake tsammani. Idan kai baka cikin wannan jarabawa, to ka gode wa Allah da yasa baka ciki, sannan kuma ka yi ƙoƙari wajen ganin ka kubuta daga wannan masifa, don masifa ce. Al'umma Allah ya rataya mata yunwa, ana cikin yunwan Allah bai basu ba, wal khawfi da kuma tsoro, ga yunwa ga tsoro. Yanzu da an ce maka an yi sallar isha'i, ko da taksi kake kana tsoron wa zaka ɗauka, wanda zaka ɗauka kana tsoron shi, shi ma yana tsoron ka. Haka ake tafiya, muna cikin tsoro. In kana tafiya a mota kana gudun kada wani ya ciro bindiga ko wani makami ya tasan maka. Muna cikin tsoro.
Babu wani gari a Najeriya, musamman ta arewa, face ana cikin tsoron kada a kawo mana hari. Kowane gari haka yake. Idan mutum zai yi tafiya, yana barin Zaria ya tasan Zamfara ko ya tasan Funtuwa, to tafiya yake yana Ayatul Kursiyu, don a kowane lokaci a iya tare shi. Tsakanin Sokoto da Zamfara wuri ne da ya koma kai ka ce kamar tarkon mutuwa. Azahibu fiha mafqudun warraji'u minha mauludun. Idan mutum zai tafi, kamar sallama ake da shi, sai dai an gan shi. Akwai waɗanda a jihar Zamfara kullum sai sun zo Gusau su kwana, gari ya waye su ɗan koma su ci gaba da neman abinci. Wannan ai rayuwa ba za ta yi wa haka ba. Wannan shine halin da muke ciki, jama'a. Allah ya canja mana amincin da muke ciki ya koma tsoro. Allah ka tausaya mana. Ɗan zaman lafiyan da muke takama ya gushe, yunwa ta maye shi saboda munanan halayenmu. Wannan tsafi, wancan hassada, wancan baƙin ciki. Riga idan ɗan uwansa ya canja, ransa baya so. Bayan Annabi ya ce la ta hasadu, kada ku yi wa juna hasada, wala tabaghadu, kada ku yi ƙiyayya da juna, kada ku ba juna baya. Kai duk abin da Annabi ya hana mun ƙi bari, ai ko muna ji a jikinmu. Allah ka sa za mu gyara. Wannan hali da muka shiga na talauci da yunwa, Allah ya ce ni na tsoma ku a ciki. Masu wannan hali bima kanu yasna'una, abin da suke aikatawa ne Allah ya tsoma su cikin wannan hali. To kaji kenan jarabawa sunna ce ta Allah. Me yasa Allah ke jarabtar bayi? Allah yana jarabtar bayi ne don su dawo gare shi. Allah ta'ala yake cewa wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Allah ya ce mun jarabce su da kyakkyawa da mummuna. Wata rana ka ga daɗi, wata rana ka ga wahala. Domin in ka ga daɗi, ka sani Allah ya ma, ka koma wurin shi ka gode mishi don ya ƙara maka. Idan ka ga ba daɗi, ka koma ga Allah ka ce ya Allah, na shiga rashin daɗi, a kawo man taimako ya Allah. Allah ya ce mu ne muka yi wannan. Balawnahum bil hasanati was sayyiati. Ya ku ƴan uwa masu daraja, babu ko shakka fa nahnu namurru fi hadha al-watan al-ghali, namurru bi mihanin azima. A wannan ƙasa tamu Najeriya mai daraja, muna cikin jarabawa mai girma. Babu shakka muna cikin jarabawa mai girman gaske, ba 'yan ƙanƙanuwa ba. Muna cikin nawazil, saukar fitina mai tsanani. Muna kan nakabatun mutalahika, bala'i daga wannan sai wannan. Daga cikin abin da ya taimaka muka shiga bala'i, hada wato ha'inci da aka samu daga wasu ɓangare na 'yan ƙasar, da su ake haɗa baki ana ha'intar ƙasarsu. 'Yan ƙasa ne, amma ba sa ƙaunar ƙasar, ba sa kishin ƙasar, ba su so ƙasar ta yi kafaɗa da kafaɗa da sauran ƙasashe. To kaji wannan ha'inci, wani lokaci maƙiyanmu ne ke ha'intanmu, wani lokaci ‘ya'yanmu ne ke ha'intanmu. ‘Ya'yanmu a aje ka a bakin boda don ka hana shigo da ƙwaya Najeriya, a baka kuɗi a shigo da ƙwayar. Kai aka aje a matsayin amana, aka ce in ka ga ƙwaya, in ka ga makami da wani mugun abu zai shiga ƙasa ka hana, shine aikinka da ake biyan ka domin sa. Ƙasa ta biya ka, sannan kuma ka karɓi kuɗi a hannun maƙiyan ƙasa a shigo da ƙwaya ko a shigo da makami. Babu abin da ya fi zafi irin a ce naka ne ya ha'ince ka. Ba abin da ya kai shi zafi, naka ya ha'ince ka ya fi komi zafi. Wanda wannan shine halin da muka samu kanmu a ciki. Ba mai iya fidda mu daga wannan masifa sai Allah. Sai ko idan mun koma ga Allah mun gyara, Allah ya tausaya mana. Wannan mummunan ha'inci da muke samu daga 'yan ƙasa, Allah ta'ala ya ce wallahu la yahdi kaidal kha'ibin. Wayanda suke masu ha'inci, wato alkha'inin, Allah baya gyara aikinsu. A wata aya, inna Allah la yuhibbul kha'inin, Allah baya son masu ha'inci. ‘Yan Najeriya ne suke ha'intar Najeriya.
Musamman 'yan siyasa. Ƙwarai kuwa, muna kallon wasu ƙasashen Afirka da sojojin ƙasar suka karɓe ƙasar daga hannun 'yan siyasa, saboda yadda 'yan siyasa ke ha'intar ƙasar, suna saida ta ga maƙiya. Ka duba maƙwabtanmu Nijar. Yau ka ji an ce shugaban ƙasar Nijar Tchiani yake ko Abdurrahman Tchiani ya rage kuɗin siminti. Yau ka ji an ce ya rage kuɗin abinci. Gobe ka ji an ce ya rage kuɗin mai. Mu kuma a Najeriya yau ka ji an ƙara kuɗin mai, gobe an ƙara kuɗin abinci, jibi an ƙara muku haraji. Ba haka muke ciki ba? Waɗancan sojojin da suka ƙwace ƙasashensu wallahi sun fi tausayawa al'ummarsu, kuma al'ummar na ƙaunarsu, kuma al'ummar tana son su. Babu wanda yake son zalunci, babu wanda yake son matsi, babu wanda yake son ha'inci. Wallahi lazim ina faɗin wannan kuma ku ji daga gare ni, ina maimaitawa. Wallahi 'yan siyasa mafiya yawan su maha'inta ne, mafiya yawan 'yan siyasa maha'inta ne. Mu siyasar ma ba iya ba. Asali siyasa shine a kawo gwamnati kusa da mutane, a taimaka wa mutane, a ji kukansu, a saurare su, a biya musu buƙata. Mu kuma a Najeriya siyasa ta zo babu tsaro, siyasa ta zo babu zaman lafiya, siyasa ta zo babu abinci, siyasa ta zo babu mutunci. Haka dai muke tafiya kamar ƙasar za ta kife. Wannan shine halin da muke ciki, ko da ana so ko ba a so, wannan gaskiya ba mai iya canja ta, ita ce gaskiya. Wannan ha'inci muna ganin sa. To kaji, ɗazu nake karantawa ina gani a BBC Hausa, wai idan shugaban ƙasa ya yi gyare-gyare akan wannan tsadan mai, tsadar kaza, tsadar kaza, wai za a ƙara shiga bala'i. A to ai waɗanda suka sa shi yayi ne suke gaya mai, in bai gane ba suna mashi bayani. Akwai wani bala'i dama da yafi wanda muke cikin nan? Eh? Akwai wani bala'i da aka taɓa shiga? Ai ga masu shekaru a nan, mun ji mu yara ne matasa, masu shekaru, akwai lokacin da ƙasar nan ta shiga masifa da ta wuce wannan? Ai ga masu shekaru. Wani irin abu ne mai kuke so al'umma su yi? A yanzu da muke magana da kai, na san ma'aikatan gwamnati da suke zuwa aiki Monday su ci gaba da kwana a ofis, sai ranar Juma'a su koma gida. Da yawa sun dawo kwana cikin gari. Ma'aikatan gwamnati, ƙananan ma'aikata da yawa, wallahi har wasunsu muna magana da su. Mutum yana aikin gwamnati, idan ya baro Suleja ko idan ya baro Kaduna Road ko daidai, sai ya kwana a ofis tun daga ranar Litinin nan zai ta kwana a ofis cikin wahala, yana fada iyali da gida, amma ba zai iya komawa ba sai Juma'a, saboda bala'in tsadar transport. Saboda tsadar transport a nan Abuja kenan, banda arewa. Ran nan na fito gida na ga mutane suna trekking a kafa za su wurin aiki, saboda kuɗin mota ya gagara, ya yawa. Kuɗin mota ya yawa, tafiya mutane suke a ƙasa saboda kuɗin mota ya yawa. Mutum ya kashe naira 4,000 kawai ya je ofis ya dawo, ya kashe 4,000. Idan ya kashe 4,000 sau biyar nawa kenan? A wata ɗaya nawa kenan? Saboda Allah jama'a. Amma a haka wasu na ƙetare suna cewa in aka cewa wai komai ya kai naira miliyan kaza, Allah ya ba mu abin, ko ba haka ba? Allah ya kawo sauƙi. Ina amfanin tsada? A tsada alheri ce? Allah ya kawo sauƙi. Ba cewa wai ko ya kai kaza, a'a, ba wannan ba haka ya kamata a ci ba. Allah ya gyara zuciyarmu. Babu ko shakka ya ku ƴan uwa masu daraja, muna cikin wani irin hargitsi na tsadar abinci da tsadar kayan masarufi, musamman abin da ya shafi rayuwar al'umma, wanda wannan tsada ta shafi duk wani mustalzamat na rayuwa, bi ma'ana abin da dole sai da shi. Minal ma'akali, kamar abinci, yau abinci yana gagarar talaka, wal maskan, wurin zama, kuɗin haya yana gagarar talaka, wal markab, abin hawa, kuɗin mota yana gagarar talaka, wal malbas, kai tufafi ma ba maganar shake ba. Haka nan ma magani, yau idan zazzaɓi ya kama mutum ko ya kama ɗansa ya kuskure ya je asibiti, to dai sai dai abin da ya same shi, sai abin da ya ji, sai abin da ya ji. Kwanan baya na kai yarinya National Hospital, Aka gama kwanakin da za a yi, kullum kawo kuɗi, kawo kaza, kawo kaza. Amma ba shi ne abin ba. Wasu mutane ne a wajen, yaran sun samu sauƙi, an rubuta musu kuɗin sallama, ba su da kuɗin, sai dai suka ci gaba da kwana a asibitin. An sallame su fa, amma sun kasa tafiya. Wannan da idona na gani, mutum na neman 200,000, 300,000. Wannan masifa ce, al'umma ta rasa inda za ta sa kanta, babu daɗi. Allah ka kawo mana sauƙi. To kaji, amma duk mun yadda jarabawa ce, jarabawa ce. Shi yasa Allah ya ce wa in yamsaska Allahu bidurrin, idan Allah ya jarabce ka da wani ciwo ko wata matsala ta shafe ka, fala kashifa lahu illa huwa, ba mai iya janye maka saiwa sai dai Allah. Idan duk duniya an taru a baka goyon baya, wannan abin da kake gani ba za a iya kauda maka shi ba sai dai Allah. To kaji, idan kuma Allah ya shafe ka da alheri, ba wanda ya isa ya hana Allah ya baka alheri. To tunda haka ne jama'a, kenan akwai mafita, mu koma ga Allah mana. Ko ka san abin da kake yi ba daidai ba, ni ma na san wanda nake yi ba daidai ba. Ha'incin da kake yi ka daina. Ya kai bakanike, ka daina satan kayan motan mutane kana amfani da shi. Ya kai fulamba, ka daina ƙara kuɗi in za ka siyo kaya. Ya kai mai awo, ka daina tauye mudu in za ka yi awo. Ya ku masu gidajen mai, ku daina shaƙe mita idan za ku saida wa mutane. Kowa ya daina ha'inci. Ya kai ma'aikacin gwamnati, ka je aiki lokacin da aka sara ma, ka tashi lokacin da aka sara ma, kuma ka tsaya ka yi aikin tsakaninka da Allah. Ya kai ɗan sanda, ka tsaya kan albashinka. Ya kai soja, ka tsaya kan albashinka. Ya kai jami'i, ka tsaya kan albashinka. Dukkan mu mu taru mu koma ga Allah, mu ji tsoron Allah. Babu wanda bai shan wahala. Yanzu 'yan sanda, dare ya yi ƙarfe 8 da ka wuce checkpoint na police, yadda ka san su ƙwace ma kuɗi. Oga, we dey here, anything for us, water, we no water. A nan ne ɗan sanda yake wulaƙance sai ya yi bara. Amma wallahi ƙasashen duniya ɗan sanda na da mutuncinsa, bai buƙatar kuɗinka. Amma a nan fa, kuɗin da ake biyan ɗan sanda wallahi ba zai ishe shi ba. Ba yadda ba ka ba mutum bindiga ka bar shi da yunwa. Anya shirin nan yayi? Shirin bai ba. Ba ka ba soja bindiga ka bar shi da yunwa. Wannan shiri bai ba. A gyara, ba a ƙara tsuke mutane ba, a gyara, a duba. Shine kiran da muke yi, ba cin mutuncin wani muke ba. Muna faɗa muku cewa abun fa yana ƙurewa, yana ƙurewa, tun yana iya gyaruwa, kar a kai lokacin da ba zai gyaru ba. Don ana iya kai lokacin da ba zai gyaru ba. Allah ya ba da iko a gyara. Don haka a Najeriya za ka samu 'yan sanda mabarata ne. In dai ba babba ba ne kai, suna nan bakin hanya. Idan ya ga wani ya ɗauko katako a mota, ya tare shi ya karɓi nashi. Idan wancan ya siyo kaya, ya tare shi ya karɓi nashi. Ɗan sanda ya zama ɗan ƙwace a Najeriya. Laifinsa ne bai da ƙana'a, sannan laifin ƙasar ne bata mutunta shi ba. Allah ka gyara zuciyarmu, Allah ka ba da iko a gyara. Jama'a, mu tare mu koma ga Allah. Ba mai iya fidda mu a wannan kwana da muka shiga sai dai Allah. Domin jarabawa sunna ce ta Allah, ya jarabci bayi. Allah ta'ala ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf. Allah ya ce wallahi za mu jarabce ku da wani abu na tsoro, wal ju'i. Allah ya ce da sannu za mu jarabce ku da yunwa, wa naqasin min al-amwali, da tawayar dukiya, wal anfusi, da rayuka, ai ta kashe kashe, ai ta mutuwa, wa samarati, da kuma ƴaƴan itace. Sai Allah ya ce wa bashiri sabiri, kai wa masu haƙuri bushara, wanda in fitina ko jarabawa ta same su za su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don haka mu ci gaba da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mi tai, amma mu gyara halinmu. Ko so nawa kai hasbunallahu, in dai kana cuta a kanikanci ba abin da zai canja. In dai kana cuta a plumber ba abin da zai canja. In dai kana cuta a electrician ba abin da zai canja. In dai kana cuta a faci ba abin da zai canja. A ce ƙasa kowa ya koma macuci illa 'yan kaɗan, ƙasar macuta, ƙasar maha'inta, 'yan ƙasa ga sallah ga sata, ga sallah ga ha'inci, Ta wannan wace irin sallah ce? Duk sallar da bata hana ka ha'inci ba, barinta ya fi yinta. Duk sallar da bata hana ka cuta ba, da haɗa kai a yi zalunci a yi ha'inci, wannan sallah ba ta da amfani, ya nuna Allah ba ya son ta, ba ya karɓar ta. To kaji, domin inna salata tanha anil fashai wal munkari. To kaji, in dai sallah ce ta gaske, an tsaya kan sallah ta gaske, halaye za su gyaru. Sallah tana gyara hali, amma ban da irin tamu, ba abin da take gyarawa a yanzu dai a haka ake. To kaji, abin da za a yi wa mutum a 10,000 sai a caje shi 100,000, 100,000. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka yan uwa, mu sani cewa jarabawa in Allah ya kawo ta, wata hikima ce ta Allah, ba wanda ya sani sai shi. Da wannan jarabawa Allah ke tantance bayi, gaskiyar kowa ta bayyana, a gane masu haƙuri, a gane waɗanda suke da yawan ƙorafi. Da haka Allah zai gane. Shi yasa Allah ya gaya wa manzonsa Annabi Muhammad, yake cewa laqad arsalna ila umamin min qablika, haƙiƙa mun aika wa al'ummomi manzo kafin ka wanda ya musu wa'azi, ya kira su. Daga ƙarshe Allah ya ce to amma me ya faru? Ba su ji wa'azin ba, sun ƙi sauraron manzon. Fa akhadnahum bil ba'sa'i wad darra. Allah ya ce sai muka jefe su da yunwa da talauci da wahala. Me yasa muka yi musu haka? La'allahum yatadarra'un, ko sa karyo su dawo ga Allah, ko sa karyo su dawo ga Allah. Allah ya ce haka muka yi musu. Ashe idan Allah yana son ku, kuka kauce daga layi, kuka shiga ha'inci da cuta, sai Allah ya ce wannan hanya ba ta bullewa, sai ya saka muku wahala ko kwa dawo. Allah ka sa mu dawo gare ka. Allahumma raddana ilayka raddan jamila. Allah ka dawo da mu gare ka. Allah ta'ala ce falaula in ja'ahum ba'suna, ina ma da lokacin da wahalar mu da azaban mu ta zo gare su, tadarra'u, ina ma da sun karyo, ina ma da sun yi ainihin girgiza, sun dawo ga Allah. Allah ya ce walakin qasat qulubuhum, a zukatansu ne ma suka ƙara ƙeƙashewa. Qasat qulubuhum, zukatansu ne suka ƙara ƙeƙashewa. Wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malu, shaytan ya ƙawata musu, ci gaba da cuta ba abin da za a yi, ka ci gaba da cuta ba abin da zai faru. A akwai abin da zai faru, ga yana faruwa. Eh, ko ba ka gani? Saboda bala'in 'yan ƙasar Najeriya fa, ɗazun da nake gani, da yake ina bibiyan me ke gudana, ɗazu nake gani wasu masu kuɗi sun ba da kuɗi, an tafi ƙauye ana siya shinkafa tirela tirela. Da ka gama noma ka buge shinkafar ka sa a buhu, za su ba da kuɗin gaba ɗaya su karɓi shinkafar su je sa ta su. Eh, kai malam, mugaye fa, mu muna da su da yawa, muna da su da yawa. Yanzu wannan zai kai kamfaninsa a gyara shinkafar a sa a buhu buhu, sai yadda ya ga dama ya siyar, sai yadda ya ga daman yi da al'umma. Ana ƙara yunwa, yana ƙara mai zalunci. Ɗazun nan nake gani lodota kawai ake daga gonaki ana zuba wa tireloli. Yaushe ma aka zo kaka? Amma ka je kasuwar da ka sani ana aje buhuhuna iya ganin idonka, kaga kasuwa fau ba abincin, ba kamar da ba. Ka je kasuwar dabbobi ba dabbobin, do an sace, ba kamar da ba. Allah ka kawo mana sauƙi. Kai muna cikin wani hali, amma Allah na iya fidda mu a wannan halin in dai mun koma gare shi. Da za a tambaye ka labarin talaka, talaka ko ka ce talakawa, allazina ashfaqatuhumul faqa, wanda talauci ya danne su, wanda wannan tsada ya ƙara musu wahala cikin wahalarsu, har suka zo suna tambaya wai wannan halin akwai mafita? Ba kwanan baya an yi zanga-zanga ba? Zanga-zanga ce mafita? Ba mafita ba ce, shi yasa ka ga ba ta nasara ba. Ba ita bace mafita, a'a, ba ita bace. Duk yadda al'amari ya kai, duk yadda lamari ya juya, to dai akwai Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Babu wata rai a bayan ƙasa face abincinta na wurin Allah. Duk yadda za a yi sai an ci abinci, duk yadda ka tsananta sai an ci abinci, domin Allah ya ce babu wata rai a bayan ƙasa illa ala Allah rizquha, abincinta yana wurin Allah. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Wannan aiki ne na Allah, ba mai iya hana wani abinci sai dai Allah.
Don haka mu koma ga Allah, mu ji tsoronsa, domin yana cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Duk wanda ya ji tsoron Allah, ya gyara halinsa, ya gyara ɗabi'unsa, ya bar abin da Allah ya hana shi, ya aikata abin da Allah ya umarce shi, yaj'al lahu makhrajan, Allah zai bashi mafita. Jama'a, mun shirya mu koma ga Allah don ya ba mu mafita, ko za mu ci gaba da jiran 'yan siyasa? Tambaya ce, ba sai ka ba amsa a nan ba. Mun shirya mu koma ga Allah don neman mafita, ko muna jiran 'yan siyasa wanda kullum sai da mu suke yi? Babu ranar da za a wayi gari face sai ka ga wata sabuwar sanarwa da za ta cutar da ƙasa da 'yan ƙasa. Babu wannan rana. Ku kaji, ku rabu da 'yan siyasa, ku kama Ubangiji, shine mafita. A nan ne za a samu mafita. Mu gyara halayenmu, Allah zai kawo yadda zai, shi ya san yadda zai yi da waɗannan 'yan siyasa. Allah ya san yadda zai yi da su. To kaji, ba su gagari Allah ba. Kaji, da za mu tuba mu koma ga Allah, mu gyara ayyukanmu, wallahi Allah zai tausaya mana. Su kuma malamai, abin da yake wajibi akan malamai da masu hankali shine an yi basirul umma, su karantar da al'umma a lokacin da aka shiga jarabawa menene mafita, biluzumil kitabi was sunna, a ɗan fare ma alƙur'ani da sunna, kowa ya koma ga Allah. A lokacin da al'amura suka rikice, zanga-zanga ba ta zama mafita, sai dai ta ƙara zama ɓanna. Zanga-zanga ba mafita ba ce. Mecece mafita? A koma ga Allah. Me muka yi wa Allah ya jarabce mu da waɗannan azzalumai? Idan muka gyara tsakaninmu ga Allah, shi Allah ya san yadda zai yi da su. Ba mai koya wa Allah yadda zai yi, ya fi kowa sanin abin da ya dace a lokacin da ya dace. Amma in mu koma ga Allah, mafi girman abin da yake janyowa a rasa aminci, a rasa abinci, a rasa zaman lafiya shine al-i'radu an ta'atillahi. Mutum ya kau da kai daga yi wa Allah biyayya, ya koma bin son zuciya. Shi kuma Allah ta'ala ya ce wa man a'rada an zikri, duk wanda ya kau da kai daga tsare-tsare na da dokoki na, ya bar alqur'ani, ya bar sunna, ya bar abin da na sa shi, ya kama bin son zuciya, Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan danka. A nan duniya yana da rayuwa mai kunci. Muna cikin kunci ko ba mu ciki? Eh? Muna cikin kunci ko ba mu ciki? To Allah ne ya ce fa inna lahu ma'ishatan danka. Wanda ya haka yana cikin rayuwa mai tsananin kunci, ba nan za ta tsaya ba. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Idan ya ci gaba ranar lahira ma haka za mu tashe shi a makaho. Duniya ya wahala, lahira kuma ya tashi a makaho. Ya tambayi Allah, ya Allah, me yasa ka tashe ni makaho? A duniya ina gani, ina gani kuru-kuru. Sai Allah ce kazalika atatka ayatuna, haka dokokinmu suka zo maka. Annabi ya zo ya karanta ma dokokin Allah, hane-hane da umarni, fanasitaha, sai kai watsi da su. Wa kazalika al-yawma tunsa, haka yau Allah zai watsi da kai cikin wutan jahannama. Ɗan uwa, kar mu ce manyan ƙasa kaɗai suke da laifi. Ba mutum biyu da suke da saɓani cewa mu shugabanninmu a Najeriya azzalumai ne. Kusan ka ce kaso 90 cikin 100. Gwamnoni, yadda ka san jihohi kamar ba gwamna, waɗannan gwamnoni da kuke gani, zalunta al'umma da suke ya mafi na shugaban ƙasa. Muna gani yadda suke zalunci a jihohi, yadda suke ɗiban kuɗin al'umma, amma su ya kamata mu mai da hankali a kansu, ko mu tsakaninmu da Allah mu rabu da su, mu manta da su, mu mai da tsakaninmu da Allah. Ɗan laifin nan da kake yi da ka rena, dawo ka tuba. Wanda nake yi, in dawo in tuba. Mu dawo mu fuskanci Ubangiji, mu dawo mu koma ga Allah, mu tuba, mu nuna wa Allah mu masu laifi ne, kuma ba mai iya fidda mu sai kai ya Allah. Yanzu mun bar kowa mun dawo gare ka. To Allah ko zai ba mu mafita. Allah ya sa za mu yi haka. Don haka mu sani ya ku yan uwa, shi mutum Allah ba zai ƙyale shi haka nan babu wata doka ba, yayi abin da ya ga dama, ba zai yiwu ba. Shi yasa ranar tashin alkiyama wasu mutane za a kada su a ce a kai su wuta, sai sun yi nisa. Allah ya ce waqifuhum, Allah ce ku tsaye da su, ba za su wuta haka nan ba sai an wulaƙanta su. Allah zai ce innahum mas'ulun, za a tambaye su, za a ce malakum la tanasarun, taimakekeniya da kuke yi a majalisa, taimakekeniya da kuke yi a kotu, A wurin masu mulki daban-daban wajen ayi zalunci. Yau me yasa ba za ku yi ba? Kowa ya shiru ya yi ƙasa da kai. Allah yana tambaya, malakum la tanasarun, yau me zai sa ba za ku yi taimakekeniya ba? Ba za su iya ba Allah amsa ba, amma mala'iku za su ba Allah amsa, za su ce bal humul yawma mustaslimuna. Ya Allah, waɗannan mutane yau sun miƙa wuya, yau ba dubara, yau ba fati, yau ba ciyaman, yau ba kaza, yau ba majalisa, yau ba jiniya, bal humul yawma mustaslimuna. Wallahi kowa ita kansa, kowa ita kansa. Allah ka samu cika da imani, Allah ka samu cika da imani. Babu wanda Allah zai bari sai Allah ya tambayi kowa an tajabburihim, zaluncinsu, danniya da suke wa mabiya, da hana su a basatu muqawimatil ma'isha alkarima, abin da yake mafi ƙasa. Na sha gani a bidiyo, na sha gani a hoto, ƙasashen Turai mutum zai zo abincinsa a gida zai rataye leda ya rubuta cewa wanda yake so ya ɗauka abinci ne a ciki. Ko lokacin corona an raba abinci ko ina, mu kuma kulle mu aka yi a gida ba abinci. Ba haka aka yi ba? Kulle mu aka yi a gidaje, ba wanda ya ba mu abinci, ƙarya ake yi. Ka fito a harbe ka, ka zauna gida yunwa ta kashe ka. Mutane suka yi ta mutuwa, amma su waɗanda suka yi ƙarya corona sun bar mutanensu da yunwa? Ba haka suka yi ba. Abinci, a hana ɗan adam abinci. Idan ka hana ɗan adam abinci, ka kai shi ƙarshe, ya riga ya ƙure. To daga abinci sai me? Ai sai mutuwa. Ka hana shi magani, abinda an wuce a ƙasashen duniya ba magana abinci ake ba, kowa na da abinci. Akwai inda za ka je a ƙasashe, musamman ƙasashen musulmi, kana buƙatar sadaka abinci, yadda za ka ATM haka za a baka kati, yara na biyar ne, da ka je ka danna zai turo maka abinci ka ɗauka ka je gida, saboda kada ɗan adam ya zauna da yunwa. Abinci a katinka yana nuna 'ya'yanka biyar, sai a turo maka package na yara biyar. Idan 'ya'yanka uku, sai a turo maka package na matarka da 'ya'yanka uku. Amma abinci, jama'a, abinci ya gagari ɗan adam. Kana ganin ɗan uwanka cikin yunwa, ka je ka ga tsaranka a ƙauye, yadda ka san babanka kamar ya haife ka, duk ya lalace, ya yi wani iri, ya gigice. Ka je ƙauye ka ga abokinka, ai kai kana Abuja da sauranka, amma ka je ƙauye ka ga abokinka sai ka ɗauka babanka ne. Ya duka, ya rame, ya lalace, ya shiga wahala. To kaji, babu abin da ya haifar da hatta wannan maganar da kuka ji matasa sun ce za su yi jam'iyyar matasa, ai zaluncin waɗancan ne yasa matasan suka ce su ma za su yi ne jam'iyyarsu. Shi ya kawo, kuma sun yi daidai su yi jam'iyyar tasu, kuma Allah ya sa su yi abin kirki matasan. Wannan jam'iyyar matasa Allah ka sa dalilin ta za mu samu kuɓuta. A to ba ga can a Senegal ba an zaɓi matashi, tunda kwakwalwar tana da saura, wa'ancan kwakwalwar muna ai kwakwalwar ta ɗan tafi. Wanda ya iya barin al'ummarsa da yunwa kwakwalwarsa na aiki ne. Can an zaɓi matashi, akwai ɗan sauƙi sauƙi a kan nan, kuma sai kawo ci gaba yake a ƙasar. To amma Allah ya sa matasan kuma ba zalunci za ku yi, domin idan kuka yi zalunci to Allah zai kwashe ku. Allah ka gyara zuciyarmu. Ɗan uwa, daga ƙarshe abin da zan rufe da shi, abubuwan suna da yawa. Abin da zan rufe da shi shine wannan siyasa wallahi ba alheri bace asalinta, kuma sharrin ta gare mu ya fi alherin ta yawa. Ita wannan siyasa da mutane suka ji wahala sai suka ɗauka siyasa ce mafita, sai suka rungume ta. Suna zuwa suka rungumi siyasa sai suka gano ashe ita ce tushen bala'i ma, ikon Allah, sai ga su cikin bala'i. Siyasa wanda suke cewa ita wannan demokaradiyya da'awatun ne litakattuli wa tabaghudi wa tahasudi, kawai aikinta shine ta sanya ku rabu gida-gida, ɗan APC, ɗan PDP, NNPP da ‘yan Labour, mai alade, mai kare, mai abinci. Idan mutum ya ga yunwa kuke ji sai ya ce ku zaɓi jam'iyya mai abinci, za ku ci abinci. Haka suka raba gida-gida, wata bahudi. Ba abin da 'yan siyasa suka kawo sai ƙin juna, wata hasud da hassada, ɗan uwa baya magana da ɗan uwa. Ina ganin wata takarda wai wani ya saki matar shi ta je taron siyasa. Ya sake ta saboda ta je jam'iyyar da zai so. At-tahasud wa tabahud, qiyayya.
To kaji bainal Ahzab, tsakanin party party. Abin da ya fi hadari, ita wannan demokaradiyya baka isa ka shige ta ba sai ka shiga party. Duk abin da ɗan PDP zai faɗa, ɗan APC bai yadda. Duk abin da ɗan APC zai faɗa, ɗan PDP bai yadda. Magana ce ta fati. Masallacin ku ɗaya amma fatin ku daban. Ba ka son shi, baya son ka. Ka shiga gidan rediyo ka mai tsirara, shi ma ya je ya maka tsirara. Ba haka ake ba? Kai, wannan masifa ce, Allah ya tsare mu. To kaji, Allah ya tsare mu. Hatta malamai, yau malamai nawa ne suka koma gaba da juna? Wani malami yana goyon bayan APC, wani yana goyon bayan PDP, suna zagin juna a rediyo, suna zagin juna a TV. Wannan magana ba kuwa ce? Haka yake ko ba haka yake ba? Malaman addini, idan aka samu basarake ya ce shi baya siyasa, wallahi ko yana so ko bai so sai ya yi siyasa. Ko dai ya yi siyasa ko 'yan siyasa su ci mutuncinsa, a ci mutuncin rawaninsa. Ko yana so ko bai so, basarake sai ya yi. Don haka akwai sarakunan APC, akwai sarakunan PDP, akwai sarakunan Labour, haka abun yake. Akwai malaman APC, akwai malaman PDP, akwai na ANP, NNPP, akwai na duka akwai. Wannan ba alheri ba ne, kuma wallahi wannan da aka kawo shi bai zama mana alheri ba. Saboda mu Alƙur'ani ya haɗa kanmu ne, wa taqatta'u amrahum bainahum zubura kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kowa yana ganin fatin sa ne ta Allah, kuma ba ta Allah ciki. Duk jam'iyyun nan ba na Allah, babu na Allah, babu na annabi, duka ciki ba na Allah, ba kuma na annabi. Da ba PDP ke zalunta al'umma ba, yanzu don Allah da zaluncin PDP wanda lokacin ma ana ɗan cin abinci, ana ɗan gani, da kuma na yanzu, wane ne fi bala'i? Eh, tsakani ga Allah, yanzu ya fi bala'i ko? To yanzu bari mu janye wannan, mu je mu nemo wata jam'iyya kila mai alade ko mai kare ko mai zomo. Idan muka kawo ta sai mu ce ikon Allah, ina ma da PDP da APC su dawo. Sai dai tsarewa Ubangiji. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah, muna kawo kukan mu gare ka. Ya Allah, muna tuba gare ka, muna ƙasƙantar da kanmu gare ka. Ya Allah, ba mai fidda mu daga wannan hali sai kai, ya Allah. Ya Allah, ka kawo mana mafita. Halin rashin tsaro a Zamfara, Allah ka kawo zaman lafiya a jihar Zamfara. Allah ka kawo zaman lafiya a jihar Sokoto. Allah ka kawo zaman lafiya a jihar Katsina. Allah ka kawo zaman lafiya a jihar Kaduna. Ya Allah, jihar Kebbi da sauran jihohin da ke fama da matsalar tsaro, jihar Niger da sauran jihohin da ba mu ambata ba, ya Allah ka kawo mana zaman lafiya da aminci. Ya Allah ka tausaya mana. Ya Allah ka ji kanmu. Ya Allah ka tausaya mana. Wannan yunwa da muke fama da ita, ya Allah ka kawo mana abinci. Ya Allah ka tausaya mana. Ya Allah ka tausaya mana. Wannan rashin zaman lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Ƴan uwa, kada mu manta da addu'a. Kowa ya ci gaba da addu'a, a ci gaba da tuba ga Allah. Wannan bala'i zai kau, zai kau insha Allah. Idan muka ci gaba da addu'a, Allah namu ne kuma mu na Allah ne. Idan al'amura suka ɓaci muka koma gare shi, zai tausaya mana. Mu ci gaba da roƙonsa ya tausaya mana, ya ba mu mafita. Su kuma 'yan siyasa, Allah ka sa zuciyarsu ta karyo, su gane mahimmancin taimakon ɗan adam, su gane mahimmancin hantar ɗan adam da amfanin kula da ɗan adam da kuma hidimar ɗan adam. Allah ka gyara wato zukatanmu gaba ɗaya. Allah ka gyara zukatanmu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum